تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زامو تاشي سورة 63، سورة المنافقون. Wannan sura tana da ayoyi guda 11, tana da kalmomi guda 180, tana da huruffa 776, kamar yadda za cikin at-tafsirul Qur'ani lil Qur'an, juz'i na 14, shafi na 955 na Dr. Abdulkarimul Khatib. Wannan sura tona asiri take da bayyanar da yadda munafukai da munafunci yake, da kuma irin ƙulle-ƙulle da kutungwila da maƙarƙashiya da zagon ƙasa wanda munafukai suka dinga yi wa wannan addini a farkonsa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kare addininsa. Malamai sun kasa annifaƙu, wato munafunci, zuwa kashi-kashi. Akwai annifaqul itiqadi, akwai annifaq al'amali. Akwai munafunci na ƙudircewa da aƙida na zuci, wanda shine mafi muni. Akwai annifaq al'amali, munafunci amma a aikace wanda bai zama ya shiga zuci ba. Akwai annifaq al'akbar, babban munafunci. Akwai annifaq al'asgar, ƙaramin munafunci. Akwai an yadda almunafiq kafir, munafiki kafiri ne, li'annahu aqarra bil lisani thumma kafara bil qalbi, saboda ya furta abu da bakinsa amma kuma ya kafirce a zuciyarsa. Shi yasa malamai suka ce almunafiqu man yuzhirul islam, wanda yake bayyanar da musulunci, wa yabtunul kufr, amma yana ɓoye kafirci a ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bambanta mana tsakanin annifaqul itiqadi da annifaqul amali. Annifaqul amali ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Akwai wasu halayya huɗu ko biyar waɗanda mafi yawa muna aikata su, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya haɗa waɗannan halayya guda huɗu to ya zama cikakken munafiki. Amma wanda wasu ɓangare yake aikatawa, ko da khasla ɗaya ce, to kanar fihi khaslatun minan nifaqi hatta ya da'aha.
Idan muka ɗauki waɗannan halaye guda huɗu, ko ne muka ba shi 25 biyar. Wato idan mutum yana da waɗannan halaye munana guda huɗu, to yana da 100% na munafunci a halayyarsa. Idan uku yake yi, yana da 75 na munafunci a halayyarsa. Idan biyu yake yi, yana da 50% na munafunci a halayyarsa. Idan ɗaya yake yi, yana da 25 na munafunci a halayyarsa, yana da 75 kuma na imani a halayyarsa. Allah ya raba mu da waɗannan halaye. Shi ne ya ce, idza haddasa kazaba, mutumin da in yana magana yake ƙarya, maƙaryaci, kamar yadda Bahaushe yana ƙin ƙarya, yana faɗar kalmomi munana akan maƙaryata da ƙarya. Mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ko ƙarya ko a ruwa fure, ma'ana ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake, ramin ƙarya ƙurarre ne, da sauran irin kalmomi irin waɗannan da ake nuna ƙin ƙarya da ƙyamata, a ce maƙaryaci da sauransu. Na biyu, iza wa'ada akhlafa, mutumin da ya ɗauki alƙawari yake saɓawa. Saɓa alƙawari wanda ya zama halayyarmu, ya zama jikinmu, ya zama ɗabi'anmu. Har ma akwai wani abu da ake kiranmu da shi African time, wato ba mu da cika lokaci, ba mu san ƙimar da martaban lokaci ba, ba mu san ƙimar alƙawari ba. To wannan shi ma ɗabi'a ce ta munafunci. Na uku, man iza'atu mina khana, wanda in an amince masa an ba shi amana, amanan nan ta kuɗi ce, amanan nan ta magana ce, amanan nan ta neman shawara ce, domin wanda ya zo ya ce yana neman shawara ka, ya amince maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mustasharu mu'taman, wanda da aka nemi shawararsa to an amince masa ne. Ya kamata ya bayar da kyakkyawar shawara saboda an amince masa aka nemi shawararsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wanda ya gaya maka labari ya juya baya, to ya zama amana. Kada ka gaya wa wani ko ka sanar da wani, wanda yanzu nan wannan ya zama ɗabi'a mu. Sai in kira ka gefe mai mitin in gaya maka wani abu, kai ma sai ka samu abokinka ku yi mitin da shi ka gaya masa, shi ma ya samu abokinsa ya mitin da shi ya gaya masa. La akhafu sadiqi walakin akhafu sadiqu sadiqi, akhafu sadiqa sadiqi. Yace bana gudu, bana tsoron abokina saboda shi zan iya gaya masa magana, amma akwai sadiqu sadiqi, shi ma abokin nawa yana da aboki wanda shi ma zai je ce magana ce kaka gaya kowa, kai kaɗai na gaya ba. Shi ma sai je gaya ce kafa ka gaya kowa, kai kaɗai na gaya ba. Shi ma sai je na gaba ce kafa ka gaya wa kowa, wannan sirri ne. Ka ji sirri, sirri ka gaya wani? Saboda haka da haka ne labarai suke fita tun daga fadar shugaban ƙasa zuwa fadar gwamna zuwa fadar kaza. Duk abin da aka tauna yau sai ka ji shi a kasuwa. Wani ana fitowa zai buga waya ya gaya wani, wani shi ma ya gaya ma wancan. Saboda haka Najeriya kwata-kwata ba sirri. Mutanen ba su tarbiyyantu akan riƙe sirrin magana ba. To wannan shi ma yana daga cikin wato ɗabi'a ta munafunci, cin amana ta kuɗi ko ta halayya ko ta sauransu. Sannan wa iza ahada gadara, mutumin da in ya ƙulla yarjejeniya sai ya yaudara. Yaudara hali ne mummuna, mayaudari abin kyama ne, abin turne, abin Allah wadai ne. So da haka siffar yaudara ba siffa ba ce ta mutum. Duk mutumin da yake yaudaran mutane har suka gano, to mutuncinsa da ƙimarsa da martabarsa da girmansa zubewa yake yi. So da haka wannan mummunan hali ne. Sannan wa iza khasama fajara, mutumin da in ana rigima da shi baya yadda a yi sulhu a daidaita a zauna lafiya. Duk mutumin da za a ce a zo a yi sulhu, a zo a tattauna, a zo a daidaita, a zo a gyara, a zo a shirya akan wani abu na alkhairi ko mai amfani, ya ƙi ko ya ƙyamaci hakan, to shi ma yana da ɗabi'a ko halayya ta munafunci. A wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayatul munafiq thalath, alaman munafiki uku ne: iza haddasa kadhaba, wa iza atumina khana, wa iza khasama Wa iza ahada, wa iza haddasa kadhaba, wa iza tumina khana, wa iza wa'ada akhlafa. Haike cewa wa in salla wa sama wa hajja wa atamara wa za'ama annahu muslim. Ko da yayi sallah, yayi azumi, yayi hajji, yayi umara, ya ji shi musulmi ne, in dai bai rabu da waɗannan halayen ba, to akwai gyara. Yanzu waɗannan halayen guda huɗu: ƙarya, saba alkawari, cin amana, yaudara, wanda Allah ya raba shi da su, to gaskiya Allah ya masa gyaɗar dogo. Saboda haka mu yi ƙoƙari in muna da waɗannan halayen mu yaƙe su, mu rabu da su. Wani duk hudun ma yana da su: maƙaryaci ne, mayaudari ne, maciyin amana ne, sannan mai saba alkawari ne. Wani kuma ƙaryar kaɗai yake yi, yana cike alkawari, yana da amana, amma maƙaryaci ne. Wani ko baya ƙarya, amma fan amana ta ratso sai abin da hali. Wani baya cin amana, baya ƙarya, wajen alkawari matsalarsa take. Wani abin ya zama masa ɗabi'a, ya zama masa jiki, har jama'a sun san shi da shi. Wani kuma wasu lokuta ne yake aikata hakan. So da haka Allah ya raba mu da irin waɗannan halayya. Waɗannan su ake kira annifaqul amali. Annifaqul itiqadi kuma abu shida ne, wanda an ka haɗa su sun zama 11 kenan. Waɗannan abubuwan guda shida su ba a samun sai ga kafiri. Su ne bugdun nabi, ƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bugdu ma ja'a bihin nabi, ƙin saƙon da Allah ya aiko manzan Allah da shi, takzibun nabi, ƙudirce ƙaryata saƙon manzan Allah sallallahu, ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam, au takdhibu ba'dhi ma ja'a bihin nabi, ko ƙaryata shashi na saƙon da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Almasarra bin khifadul islam, jin daɗi da farin ciki idan musulunci ya karye ko ya ci ƙasa ko musulmi sun koma baya, mutum ya dinga jin daɗi yana murna a zuciyarsa. Da kuma at-tahazzun birtifa'il islam, mutum ya dinga damuwa idan ya ga musulunci yana ɗaukaka, musulunci yana burin ƙasa, musulunci yana yaɗuwa, musulunci yana haɓaka, musulunci ya mamaye ko'ina, mata suna sa hijabi har da niƙabi, yara suna ta zuwa makaranta addini da ta islamiyya da ta allo da ta alƙur'ani, musulunci yana ɗaukaka ko ina ka duba ana karatun ƙur'ani, halayyar mutane tana gyaruwa, kusancinsu da addini yana ƙaruwa, ana rufe gidajen baɗala da gidajen da'ara da gidajen shaye-shaye da gidajen karuwanci da sauran laifuffuka munana, mutane sun tuba sun daina. To sai mutum ya dinga jin zafi a ransa, yana jin damuwa, don me musulunci zai ɗaukaka, don me tutar musulunci za ta ɗaukaka, don me masu addini za su girmama, yana jin zafi. To wannan in ya mutu ba zai shiga aljanna ba. Mai jin haushin Allah ko manzansa, mai jin haushin shari'a musulunci, mai jin haushin addinin Allah, wannan kafiri ne mutlaqan. Su ne waɗanda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Haƙiƙa ma munafiƙai suna can ƙoli ƙoli a cikin wuta, can ƙuryar ta kusurwarta za a cusa su. Wurin yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Su a ganin su ma yaudara suke wa Allah subhanahu wata'ala. Wannan sura malaman tafsiri sun faɗi dalilin saukarta. Cewa dalilin saukar wannan sura akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Wannan mutum da can shi za a naɗa gwamnan Madina. Har an gama taro tsakanin Ausu da Khazraj, an yi mitin cewa shi ne sarki. To a ranar da ake mitin za a ɗora masa kambun sarauta, sai manzo Allah ya shigo Madina. Da manzo Allah ya shigo Madina sai jama'a suka watse. Yo ga annabi, yaushe zaka tsaya wani sarki ko wani waye? Jama'a suka watse suka bi annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai ya ji zafi a ransa. To ya ga in ya bi annabi shi yanzu sarautarsa ta tafi, in ko bai bi shi ba jama'arsa sun tafi. To sai ya raba kafa. Daga nan aka fara samun munafunci a tarihin ɗan adam. Sai ya raba kafa. In ya ce baya tare da annabi, to in ya ce yana tare da shi kuma ina nasa girman? So da haka shine aka samu la ilaha ula'i wa la ilaha ha'ula'i.
Sai ya zo ya ce ya yi imani da baki, amma kuma da shi ake shirya zagon ƙasa da addinin Musulunci da Musulmi. To shine wata rana aka fita yaƙi zuwa ga Muraisi'i, wani yaƙi ne aka yi na Muraisi'i. To akwai wani ruwa na ƙabilan Banul Mustaliq, sai aka je kowa yana so ya ɗebi ruwan tsakanin ɓangaren Muhajiruna da Ansar da kuma ɓangaren mutanen wato Madinan sun kasu biyu da Ausu da Khazraj. Saboda haka da wannan tafiya ta zo, sai ya zama akwai wani da ake kiransa, ko wani daga cikin ƙabilan Bani Gifar, ana kiransa Jahajahu bin Sa'id, da kuma wani yaro ma'aikaci ne shi wannan ɗin Jahajahu bin Sa'id, ma'aikaci ne na Sayyidina Umar wanda yake ba dabbobinsu ruwa. To akwai kuma wani yaro shi kuma daga ƙabilan Gifar ɗin. To sai wajen ɗiban ruwa rigima ta haɗa su da wannan wakilin Sayyidina Umar da wancan wakilin waɗancan. Da ya shi wancan ya fara zuwa wajen ruwan sai ya ɗiba, da ya ɗiba sai ya rufe, ya ce kowa ba zai sha ba sai waɗanda suka sa shi ɗiban ya zo. Shi kuma wanda ya zo yana son ya ɗiba sai kokowa ta kama su. Ƙarshe sai ya ɗauki shi na yaron wajen Sayyidina Umar ɗin, sai aka mare shi. Da ya ji zafi sai ya ɗauki wata sanda sai ya maka ma wancan aka sai kansa ya fashi. Sai shi wannan ya ce, ina Ansar, ku taimake ni, an fasa min kai. Shi kuma ya ce, ina Muhajiruna, ku taimake ni, an mare ni. Sai aka so a yi rigima a gurin, a yi faɗa. Ƙarshe dai aka zo aka raba wannan faɗan. Bayan an raba faɗan, to Abdullahi bin Ubay bin Salul dama yana nan yana jiran wani abu ya faru ya amfani da shi ya zagi Musulunci da Musulmi. Sai koma gefe yana cewa wallahi haka fa abin yake, kun ga yanzu mutanen nan an koro su daga ƙasarsu, an kore su daga garinsu, an fidda su, mu muka karɓe su, muka yi musu kaza, amma yanzu wai mu ma suke mari, wai mu ma ake duka da sanda. Gaskiya wannan wato dama an ce ka kiwata karanka ya ƙiba ya cije ka. So da haka mu muka ba su dama, ni gani nake kawai mun koma gari mu je mu fitar da su daga garin, suna kaskantattu, mu ne maɗaukaka. La in rajana ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal adhalla. Mu maɗaukaka mafi ɗaukaka za mu fidda kaskantattu daga Madina. To akwai wani sahabi yana nan ake wannan tattaunawa, ko ake wannan gulma, ko ake wannan kinibibi, ko ake wannan tsegumin, shine Zaid bin Arqam. Lokacin yana yaro ƙarami, sai yake cewa kai ne kaskantacce wulakantacce, kuma abin nan da ka faɗa sai na je na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya tura ma ɗan sako cewa ya kake zagin mu? Ya rantse, ka ji sharri, wallahi ni ban faɗa ba, sharri za a yi min haka kawai. Ya yi ta rantsuwa. Sai Annabi ya ce to yayi gaskiya, kai wannan yaron kai ne kai kuskure. Shi kuma Zaid bin Arqam ya ji wannan magana sai abin ya masa ciwo. Ya zan ji abu in zo in faɗa, shi da ya faɗa ya rantse akan ƙarya a gasgata shi, ni da nake da gaskiya a ƙaryata ni. So da haka sai damuwa ta dame shi. Yana cikin wannan hali shine Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da wannan sura, yana tabbatar da labarin nan da Zaid bin Arqam ya kawo game da Abdullahi bin Ubay bin Salul gaskiya ne. Ya yi wannan abin, ya zagi Musulunci da Musulmi, kuma ya zuga mutanen Madina akan su daina ciyar da sahabban Annabi da mabiyansa za su tarwatse, kuma ya faɗi duk maganar da ya faɗa. So da haka Annabi ya kirawo wancan sahabi Zaid bin Arqam, ya tabbatar masa cewa Allah ya gasgata ka, abin da munafikin nan ya faɗa ma gashi Allah ya maimaita ya faɗa. Saboda haka shine wannan abu ya faru. To shi da yake cewa akwai ɗansa kuma sahabi ne salihi mumini. Kun ga Allah ya khurujul hayya min al mayyit wa yukhrujul mayyita min al hayy. Wata ni'ima da baiwa da Allah yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda suka tsanance shi suka nuna masa muguwar gaba, sai da Allah ya sa mafi yawa ‘ya'yansu suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jibishi Abdullahi bin Ubay bin Salul, ga ɗansa Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma mumini ne salihi, yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jibi Abu Jahil da irin gaba da ƙiyayya da ya, akwai ɗansa Ikrimatu bin Abi Jahal, yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jibi Al-Walid bin Al-Mughira, irin ƙiyayya da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma a cikin ‘ya'yansa akwai Khalid bin Walid, Saifullahi al-Maslul.
Yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jibi Asi dan Wa'il, irin kiyayya da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ga ɗansa Amr bin al-As yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hatta Abu Lahabin akwai wato yassa da ta musulunta, akwai ɗansa da ya musulunta. Haka nan akwai shi kansa Abu Jahil, akwai Durratu wata yassa wanda har Sayyidina Ali ya yunkurin aurenta kamar da ya zo hadisin Bukhari, shi ma ta musulunta. To waɗannan haka Allah ya tewa Annabi baiwa, waɗanda suke yaƙinsa sai Allah ya fito da zuriyarsu ya danƙawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Allah ya saukar da wannan aya ya tabbatar da labarin da wancan munafiki ya faɗa gaskiya ne. To shine ɗansa an zo za a shiga Madina sai ya tara bakin ƙofa, ya tara bakin gari, ya tsaya ya ce ba za ka shiga Madina ba, ba ka ce Annabi ne ƙasƙantacce da sahabbansa ba, to kai ne ƙasƙantacce da kai da wannan 'yan jam'iyyar taka da ƙungiyarka, ko ba za ka shiga Madina ba sai da izinin Annabi tukunna. Ya sa takobi ya ritsa shi, ice ka ce kai ne ƙasƙantacce, ice shi ne ƙasƙantacce, da 'yan ƙungiyarka su ne ƙasƙantattu, ya ce 'yan ƙungiyarsa su ne ƙasƙantattu, ice Annabi ne maɗaukaki da sahabbansa, ice Annabi ne maɗaukaki da sahabbansa. Ice to ko ba za ka shiga garin ba ma sai da izinin Annabi, ko in filla kanka. Sai da aka aikawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ba da izini a ba shi dama ya shigo, sannan ne aka buɗe masa ko aka ba shi dama ya shigo Madina. Lokacin da ya rasu, sai ɗan nan nasa saboda irin yadda yake biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zo ya ce ya Rasulullah, ko za ka wa babana sallah? Sai Annabi ya tashi ya ce mu je. Sai Umar ya sha gaban Annabi, ba ya Rasulullah, a wa wannan sallah? A ya Rasulullah, munafikin. Ya ce to ya za a yi, ɗansa ya ce a yi masa, kuma ɗansa mumini ne. Haka dai aka yi ta yi dai aka je aka yi masa wannan sallar, wanda Allah ya saukar da ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Akwai kuma lokacin da bayan ma an binne shi kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi ya je ya sa aka buɗo shi dan ma ya samu sauƙi, ya samu relief. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai rahama a zuciyarsa. Duk wannan tsiyar da ya fa, sahabbai suka ce za su kashe shi, ya ce a'a, kada mutane su ta yadawa Annabi yana kashe sahabbansa, ku ƙyale shi. Ko bayan ya rasu, ɗansa ya ce a ba da riga a yi masa likafani da ita. Annabi ya ba da rigarsa aka yi masa likafani. Bayan Annabi ya masa sallah an binne shi, Annabi ya ce a sake komawa makabartar. Aka sake koma, ya ce a tono shi. Aka buɗe kabarin aka fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora shi akan cinyarsa, ya zubo yawunsa mai albarka a tafin hannunsa, ya shashafa masa a fuska, ya shashafa masa a ƙirji, ya shashafa masa a jiki dan ya samu sauƙi. Allah ya ce ba zan masa sauƙi ba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Jama'a, kun ga illan munafunci, illan munafunci kenan. So da kada mutum ya kuskure ya zama munafiki. Munafunci na ƙin musulunci da ƙin Allah da ƙin manzansa da ƙin shari'ar musulunci da ƙin abubuwan da suka tabbata Allah ya ce a yi ko ya ce a bari, mutum ya dinga gaba da su, yana faɗa da su, yana fito na fito da su, saboda Allah ya bashi mulki ko ya bashi kuɗi ko ya bashi ilimi ko ya bashi mukami ko ya bashi wata kujera ko ya bashi wani kaki. Wallahi ya gamu, ya guji gamuwarsa da Allah, ya kiyayi gamuwarsa da Allah, ba za ta yi kyau ba. Saboda haka Allah ya raba mu da munafunci da ɗabi'o'in munafukai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Idza ja'akal munafiquna", idan munafiƙai suka zo maka domin su kare kansu bisa tuhumarsu da ake da zagon ƙasa da maƙarƙashiya da kutungwila ga addinin musulunci da musulmi, ƙalu sai su ce maka, nashhadu, mun shaida. Domin ita shaidawa, kamar da Malam Alƙadi Ibn al-Arabi ya ce, kashi uku ce. Akwai ashahadatu bil qalbi, akwai ashahadatu bil jawarih, akwai ashahadatu bil lisani. Shaidawa ana so ta haɗa ɓangarori guda uku: a zuciyarka ka shaida, a gabanka su aikata, bakinka ya faɗa. To su munafukai sai aka samu na bakin kawai, ba a samu na gabbai ba, ba a samu na zuciya ba. Don haka ne Allah ta'ala ce ƙalu, sai su faɗa, nashhadu, amma faɗa ce da fatan baki kawai, mun shaida, innaka, tabbas kai, la rasulullah, jakadan Allah ne, manzan Allah ne, sallallahu alaika wasallam. To daga nan Allah ya ba da labarinsu, sai Allah kuma ya ci gaba da nasa bayanin. Wallahu ya alamu, Allah ta'ala yana da cikakken sani, yana sane, innaka la rasuluhu, Allah ya shaida ya tabbatar kai manzansa ne, ko da sun ƙi yarda, Allah ya yarda da wannan. Wa ya aballah, kamar da Allah ya faɗa, Muhammadun Rasulullah. Lokacin da Ƙuraishawa suka ce a goge sunan annabi daga takardarsu, sai Allah ya rubuta Alƙur'ani inda ba zai gogu ba. So da haka Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wallahu yashhadu, Allah ya tabbatar, innal munafiqina, haƙiƙa munafikai, lakadhibuna, ƙarya suke yi, ba su yadda kai annabi ba ne a zuciyarsu. Ma'ana abin da suka faɗa da baki, to zuciyarsu ba haka take ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Allah ce suna faɗa abu da fatar baki ko suna faɗa da harshe, amma a zuciyarsu ba haka ba ne. Da haka Allah ta'ala ya ƙaryata abin da ke zuciyarsu ne, ba wai faɗar cewa annabi Muhammadu manzo Allah shine ƙaryan ba, a'a, su a zuciyarsu ba su yarda ba. Shine abin da Allah ta'ala yake nufi cewa ƙarya suke yi. Ittakhazu aymanahum, sun riƙi rantsarantsansu, junnatan, a matsayin garkuwa. Don wannan rantsarantsan da suke shi yasa ake gaskata su wasu lokuta. Ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr. Kullum suna rantsarantsa na ƙarya domin a kare su. Ya halifuna lakum idza raja'atum ilaihim. Haka na Allah yake ta faɗa, suna ta rantsuwa. Ita kanta yawan rantsuwa ma alama ce ta munafunci. Kawai in abu gaskiya ne kawai ka faɗa, kai ta rantsarantse har mutum ya saba ya ta rantsuwar ƙarya. To kun ga Allah ya ce ittakhazu aymanahum junnatan, sun riƙi rantsarantsansu ko sun mayar da rantsarantsan da suke a matsayin garkuwa wacce za ta kare jinanansu da dukiyarsu. Fasaddu an sabilillah, sun katange mutane ga barin bin tafarkin Allah, sun katange kansu ga barin bin tafarkin Allah. Domin ana ɗaukan su musulmin gaskiya, muminan gaskiya, amma ɓarnar da suke wa musulunci tafi waɗanda suke a waje suke yi. Domin wanda ya bayyana shi ba musulmi ba ne, ya hutar da mu, ya hutar da kansa. Amma wanda ya raba ƙafa, ya kwashi sirrin musulmi, ya kwashi ganawar musulmi, ya bayyana musu al'auran musulmi, ya ɗauki taro da mitin da tattaunawa da musulmi suke ta cikin gida, yana kaiwa abokan gabansu, yana kaiwa abokan rigimansu, yana kaiwa abokan faɗansu, yana faɗan loganmu, yana faɗan rauninmu, Yana faɗan ta inda za a cin mana da ta inda za a kan mana da inda za a danne mu. Ya je a yi mitin da shi, a yi taro da shi yadda za a cuce mu, ko a cuci addininmu, ko a cuci al'ummanmu, ko a mai da mu baya, ko a danne mana haƙoƙinmu. Duk masu irin wannan mitin ɗin duk suna cikin wannan aya ɗin. Kuma mutum ya zo ya ta rantsuwa cewa shi ba je ya cuci musulunci ba, bai shiga don ya cuci addini ba. Ai mun ce kowa ya shiga ko ina, amma ka wakilci kanka, ka wakilci yankinka, ka wakilci addininka, ka wakilci al'ummarka, kuma ka nuna gaskiya da amana, ka yi wa waɗanda ba musulmi ba adalci. Domin mu ba mu yadda a cuci wanda ba musulmi ba, ba mu yadda a zalunci wanda ba musulmi ba, ba mu yadda a ɗauki haƙƙin wanda ba musulmi ba, amma fa ka a danne mana namu haƙƙin, ka a cuci namu haƙƙin. Musulunci ya ce mu yi adalci hatta ga wanda baya addininmu, hatta ga wanda baya ƙabilanmu, wanda baya yankinmu. In mun tashi mu masa adalci, kada mu cuce shi, kada mu zalunce shi. To bai kamata mu da muke da wannan aƙidar kuma a dinga haɗa kai da namu ana cutar mu ba, ana haɗa kai da namu ana zaluntar mu ba, ana haɗa kai da namu ana danna haƙoƙinmu ba, saboda za a dinga cika musu dala da Ghana must go. Su je su karɓi wani abu su cuci al'ummanmu, ko su cuci addininmu, ko su cuci yankinmu, ko su mai da mu baya. Masu irin wannan duk suna cikin wannan aya. Allah shiryar da su baki ɗaya. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce lalle haƙiƙa tir da abin da suka kasance suna aikatawa na munafunci da zagon ƙasa da kutungwila da maƙarƙashiya da suke wa addinin musulunci. Zalika, Allah ya ce wannan ya same su ne, an tsine musu albarka, an kore su daga rahama Allah, bi annahum amanu, domin sun yi imani da baki, thumma kafaru, sannan suka kafirce a cikin zuciyarsu. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a can, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu Allah da manzansa da ayoyin Allah su ne abun wasa, su ne abun ba'a, su ne abun zolaya, su ne abun yi wa ɗan kira, su ne abun yi wa ba'a da isgili. Allah ce to kada ku ba da hanzari, kun kafurta bayan imanin ku, ma'ana imanin na bakin ma yanzu an kore shi, babu shi. Saboda haka Allah ta'ala ce thumma kafaru, sannan suka kafurta. Fatubi'a ala qulubihim, an yi rufi a bisa zuciyarsu, alheri baya shiga, sharrin ciki baya fitowa. Don haka fahum la yafqahuna, su ba sa fahimtar komai na addinin Allah, ba sa fahimtar abin da zai amfane su balle su aikata, ba sa fahimtar abin da zai cuce su balle su bashi. Wa iza ra'aitahum, Allah ce idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, gangan jikinsu za ta burge ka saboda ci da sha da kwalliya. Dama munafukai sun iya kwalliya, so da ayi barazana, a tuma kaya, a ta zazzara ido, ana fankama, ana nuna isa. Wa in yaqulu, Allah ce idan suna faɗa, in ko wajen magana ne, tasma liqaulihim, zaka saurari maganarsu. Ga baki, ga surutu, ga kauɗi, ga iya magana, amma duk ta banza ta wofi, duk ta yaudara ce, ta ƙarya ce. Ai ta shirya bula iska, ai ta surutu a kafafen yaɗa labarai, ai ta surutu a jaridu, ai ta hayaniya, amma ba ta gaskiya ba ce, ba ta aƙida ba ce, ba ta manufa ba ce, ba ta kare haƙƙin talakawa ba ce, ba ta san a zauna lafiya a ƙasa ba ce. Duk cikinsu suke wa da su da iyalansu kaɗai, ba ruwansu da wahalar da jama'a suke ciki. Saboda haka wa in yaqulu tasma'a li qawlihim, idan suna faɗa ko suna magana zaka saurari maganarsu. Allah ya ce ka annahum khushubun musannada, amma su kamar azara ce ko tumba ko itace wanda aka jingine shi. Idan ka jingine itace, kaga shi ba shuka shi kai ba balle ya fito, shi ba dasa shi kai ba balle ya ba da inuwa, ba zai ba da inuwa ba, ba zai ba da ‘ya'ya ba, ƙarshe kuma riɓewa zai. Tuna aka jingine shi, watakila zago ko gara ta kama jikinsa ta cinye shi. Da aka ba su da amfani, ba zai ba da inuwa ba, ba zai ba da ‘ya'ya ba, ƙarshe kuma riɓewa zai. Tuna aka jingine shi, watakila zago ko gara ta kama jikinsa ta cinye shi. Da aka ba su da amfani kenan a kan kansu, ba su da amfani a cin al'umma, ba su da amfani ga ƙasarsu, ba su da amfani ga yankinsu, ba su da amfani ga addininsu, ba su da amfani ma ga kowa ga kowa. Ba mai ba za su ba su amfana kowa. Saboda haka Allah ta'ala ya ce irinsu kenan, ya hasabuna kulla sayhatin alaihim, Ga su da tsaba tsoro. Allah ce suna ɗaukan duk wata kururuwa, duk wani ihu, duk wata cara alaihim, kansu za ta faɗo. Kullum saboda in mutum ba shi da imani tabbatacce, ba shi da gaskiya, ta bahaushe ne maƙaryaci ko a rogumi yake. Duk abin da aka faɗa sai ɗauka da shi ake. Yanzu ana maganan masu yi wa addini zagon ƙasa, masu yi wa ƙasa zagon ƙasa, masu yi wa al'umma zagon ƙasa, masu haɗa kai da arna suna cutar da mu da addininmu da ƙasanmu, suna kawo mana fitintunu da rigingimu da tashin hankali. Yanzu wani sai ya ce da shi ake. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihim. Ya ce kaji wannan fa ni da ni ake fa. To inda kai ake, me yasa kai? Kaga ba suna aka kama ba, amma ya hasabuna kulla sayhatin alaihim. Duk wanda ba shi da gaskiya, ba shi da manufa mai kyau, ba shi da aƙida mai kyau, ba shi da tarbiyya mai kyau, ba shi da kishin addini, ba shi da kishin ƙasarsu, ba shi da kishin jiharsu, ba shi da kishin al'ummansu, ba shi da wato ɗan kaɗan ma na damuwa da halin da al'ummansa take ciki, da an yi maganan nan sai ce da shi ake. To da kai ake ɗin. Humul adu, Allah ya ce su maƙiya ne, waɗannan su ne maƙiya. Don duk wanda zai shigo ta cikin gida yana yaƙakka, ya zo ya buɗe maka haƙora, ya nuna yana tare da kai, ya gaya maka maganganu masu daɗi da za su kwantar maka da rai, amma da shi ake zuwa kuma a shirya yadda za a karya musulunci da musulmi, yadda za a karya arewacin Najeriya da inda musulmi suka fi yawa da inda ake zaman lafiya. To ai kaga wannan wato ainihin humul adu. To Allah ya ce fahadharhum, ku yi taka tsantsan da su, ku yi ta kanku da su, kar ku haɗa kai da su. Qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka. Anna yufakun, ta kaka ake karkatar da su ga barin gaskiya, ga barin alkhairi, ga barin abin da zai amfani al'umma. Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayan wannan labari ya fasu, Allah ya tona asirin wannan gulma da wannan munafunci da Abdullahi bin Ubay bin Salul yake yi na ɓata sunan annabi da sahabbai, sai jama'a suka same shi. Wa iza qila lahum, idan aka ce musu ta'alau, tunda kun yi laifi ku zo, yastaghfir lakum rasulullah, idan kuka zo manzon Allah zai nema muku gafarar Allah. Lawwaw ru'usahum, sai su dinga noke kawunansu. Me kace? Ce ka zo mu je wajen annabi ya nema maka gafara tunda ka yi laifi. Eh to ina zuwa, ba komai, to zan zo dai. Eh to me kace ma ɗazu? Suka maida abin ma izgili da wasa, suna noke kawunansu, ba za su zo su tabbatar da laifinsu a nema musu gafara ba. Wa ra'aitahum yasudduna, zaka ga suna bijirewa, suna kauda kai ga barin ka zo a zo gurinka ka nema musu gafara. Wa hum mustakbiruna, su masu girman kai ne, wanda shi girman kai sifa ce daga cikin siffofi guda huɗu waɗanda in aka jarabce ka da su to bambancinka da kafiri kawai ta ɗaya ne.
Da ƙarya, da kwaɗayi, da hassada, da girman kai. In kana da su, maza maza kai ban kwana da su. Girman kai, Annabi ya masa fassara da abu biyu, ice baɗarul haƙi wa gamɗin nasi. Duk mutumin da za a nuna maka gaskiya ya ƙi karɓa saboda ya rena wanda ya faɗi gaskiyar, ko ƙaninsa ne, ko ƙasa da shi yake, ko ba ƙungiyarsu ɗaya ba, ko ba tafiyarsu ɗaya ba, ko ba al'adarsu ɗaya ba, ko ba ƙabilarsu ɗaya ba, ko ba fatarsu ɗaya ba, ko ba ƙasarsu ɗaya ba, ko ba yankinsu ɗaya ba, ya rena wanda ya faɗi gaskiyar ya ƙi karɓa saboda girman kai, to wannan shine wanda in yana da shi ƙwayar zarra, ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba. Wa gamɗin nasi, da kuma wulaƙanta jama'a. Allah ya maka kuɗi, ko ya maka karatu, ko ya maka mulki, ko ya baka wata dama na wani mukami, ko ya baka wani kaki, kai ake sarawa, kai ake kamewa, kai ake kafewa. Allah ya baka wannan damar, ko kai ne a babban ofis ɗin can, ko kai ne mai mukamin can, ko kai ne shek malamin can, sai ka samu wannan damar, sai kake wulaƙanta jama'a, kake banzatar da jama'a, kake watsar da jama'a, kake wa mutane kallon hadarin kaji, kake musu kallon sharba shanu, kake musu hararar garke. Duka wulaƙanta jama'a saboda damar da Allah ya baka, to ba kai ba aljanna. Dama girman kai ita ce sifa ta farko da Iblis ya ɗauka. Na biyu, hassada. Idan aka jarabce ka da hassada, ba ka son wani ya ci gaba, ba ka son wani ya ɗaukaka, ba ka son wani ya samu, ba ka son wani ya zo kusa da kai, balle ma ya wuce ka. Duk wanda Allah ya wata dama ta ilimi ce, kai ma kana da ilimi, sai ka fara jin haushinsa. Ko kuɗi ya fara samu, kai kana da kuɗi, sai ka fara jin haushinsa. Ko ta kujera yake nema wanda kai ma kana nema, sai ka dinga jin haushinsa. Haka fara masa zagon ƙasa da maƙarƙashiya da sukansa da ɓata masa suna da ƙoƙarin nakasta shi da lahanta shi da harshenka ko da bakinka ko da aikinka. To wannan hassada, gurin kada Allah ya wa wani ni'ima, in ma ya masa ta gushe. Hassada uku ce. Akwai hassadar Allah kada ya wa kowa ni'ima. Akwai hassadar wanda aka wa ɗin ta lalace ko da kai baka samu ba. Akwai hassadar kuma wacce aka wa wancan ɗin ta taso daga hannunsa ta dawo hannunka. Akwai kuma hassadar ni ba na son a ƙwace naka ko kai ka a baka, amma a bani irin abin da aka baka, naka na nan, nawa na nan. To wannan hassadar ba ta da muni, ita ake kira gibda. Saboda ita ba kai burin ka a bashi ba, ba kai burin nasa ya gushe ba, ba kai burin nasa ya dawo hannunka ba, amma ka yi fatan a baka kwatankwacin irin nasa. To wannan babu matsala. Amma wancan nau'i ukun, kada a bashi kwata-kwata, ko tunda an bashi abin ya lalace, ko ya taso daga hannunsa ya dawo hannunka, ta fashe kowa ya rasa, to wannan bala'i ne. Na huɗu, na uku, kwaɗayi. Kwaɗayi mabuɗin wahala, kwaɗayi mabuɗin ƙasƙanci, kwaɗayi mabuɗin wulaƙanci, kwaɗayi mabuɗin ƙasƙanci. Duk mutumin da ya buɗe wa kansa ƙofar kwaɗayi, kamar da zai ke cewa bushewar ido tana faruwa ne daga bushewar zuciya. Bushewar zuciya tana faruwa ne daga tsawaita guri a duniya. Tsawaita guri abin da ke kawo shi kwaɗayi, shi kuma kwaɗayi abin da ke kawo shi son duniya, shi kuma son duniya abin da shi ne mabuɗin kowane sharri. Da ka buɗe wa kanka ƙofar duniya, ita kake so, ita kake ƙauna, ita kake bege, komai don ita kake, da kukanka, da dariyarka, da tafiyarka, da maganarka, da shirinka, da tashinka, da bancinka, da zirga-zirgarka, duk duniya kakewa. Ka zama irin wannan ba duniya ɗin. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha hum fiha la yubkhasun. Sannan ƙarya, ƙarya, hassada, girman kai, kwaɗayi. Waɗannan munanan halaye ne, Allah ya raba mu da su. Saboda haka in aka ce ku zo manzon Allah ya nema muku gafara, sai su noƙe kawunansu, ka gansu suna bijirewa ga barin neman istighfari, suna masu girman kai. Sawa'un alaihim, Allah ya ce duk ɗaya ne a gare su. Astaghfarta lahum, shin ka nema musu gafara? Am lam tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba? Lan yaghfira Allahu lahum, Allah ya yi fushi ma ba zai ma yafe musu din ba kai.
Allah ya ce amma fasa yafe musu din. Ana cewa ku zo annabi ya nema muku gafara a yafe muku, kuna ki. Allah ya ce to an fasa yafewan ma. Inna Allah la yahdi al-qaumal fasiqina. Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai, alfisqul akbar. Wa qauma nuhin min qabl innahum kanu qauman fasiqina. Alfisqu yana nufin alkhuruj, fita. Akwai al-akbar, akwai al-asgar. Babban shine fita daga addini gaba ɗaya da san ranka. Ƙaramin kuma ɗan karkacewa wasu dokoki kai, amma kana na a cikin musulunci. Da haka akwai babban fasiki, akwai ɗan ƙaramin wato fasiki. Babban shi ake nufi a nan. Humul lazina yaquluna, Allah ce in ba ku san su ba munafikan nan su ne waɗanda suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah, kada ku ciyar da waɗanda suke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hatta yanfaddu, har sai sun tarwatse sun watse. Wato kullum munafikai so suke su karya tattalin arzikin musulmi, su mai da mu mabarata, mayunwata, matsiraita, marasa sana'a, jahilai. Kullum kuka kula yankinmu ya fi shiga wannan. Har wasu halaye biyar sun bi mu waɗanda duk na ƙasƙanci ne. Na farko roƙo, na biyu bara, na uku maula, na huɗu tumasanci, na biyar wato raraka. Waɗannan halaye guda biyar ba inda ake yin su sai a tsakaninmu. Shi mabaraci shine wanda yake ɗaukan wani abu ya fita neman bara, Allah ya baku mu samu. Ba zai roƙi Allah ya bashi ba, sai dai ya roƙa maka Allah ya baka, kai kuma in ka samu to sai ya zo ya bara shi kuma sai ya samu. Bara in mutum ba hali uku ya shiga ba a musulunci, ko an yi bara an baka kaci kaci ta balbal. Sai idan wani bala'i ya same ka na talauci ka rasa kwata-kwata, hatta kai ba a ɗora tukunya a gidanka, to ya halatta ka je ka roƙo a baka, domin a lokacin ranka kake ceta. Da ka wuce wannan yanayin to sai ka kame. Na biyu, kana kasuwanci sai bala'i ya samu wato tijararka ko kayanka ko jarinka ya lalace ya karye, to wannan kana iya neman taimako kafin ka sake ɗaga jarinka. Wannan taimakon da zaka nema halal ne a taimaka maka ka sake tada jarinka, wannan manzo Allah ya ce babu komai. Na uku, mutumin da ya samu karayar tattalin arziki har ta kai saboda karayar wato ya zama abin tausayi. To irin wannan ko wata rigima ce ta taso tsakanin wani da wani ta kuɗi, sai ka raba ka ce za ka biya, to in baka samu abun biya ba ka iya roƙon jama'a su taimaka maka a biya wannan wato rigima wacce in baka ba da kuɗi ba za ta ɓarke. To manzo Allah ya ce duk mutumin da ya bara ba tare da waɗannan dalilan guda uku ba ya ci wuta balbal. Yana na hadisi sahihi. Sannan na biyu maula. ‘Yan maula su ne waɗanda za su wanke rigarsu ma ta fi taka kyau, su mata bula, su karya hula sa a gaban goshi, sai zo ya sallama da kai a ofis ko a gida. Layi ai yanzu nan zan fita gida kuma sai ya zama yaro ya ɗan abin nan, ka gama katin za a je asibiti. Wallahi ko 5,000 ne, wallahi saura 3,000 ya rage a shiga, wallahi kawai sai matsala ta faru. Dan man da larura ma ba zan je a cika min ukun ba. Iya magana malam da iya baki da iya kwalliya, amma kawai dan maula ne. Yake nan ka bashi ukun sai sa ukun ka sai tafi da biyar din wani guri. Kowa akwai irin nasa nau'in maular. To wannan shi ma kaskanci ne. Sai maroƙa wanda za kalle ka ce ye ga damusa, ga zaki, ga toron giwa, ga mugun dawa, ga ɓauna, ga kasa, ga maciji, agwagwa kenan mai tafiya ƙasaita. Sai ga ana ta ruwan kuɗi. Yawwa. Da an nemo namun dawa an haɗa mutum da shi, mugayen namun dawa masu cin komai, da an ce shi ne wannan. Ka ba su su zage ka, ka hana su zage ka, suna nan su ma maroƙa ne. Sannan akwai 'yan tumasanci, su kuma sun fi wa masu kuɗi da malamai da masu kuɗi da masu mulki, su suka fi samun 'yan tumasanci. Idan malami yana faɗa da wani ɗan uwansa malami, to sai su je su nemo labarin yanayin rayuwar wancan malamin, sai a zo maka hira. Kar makalla, ai mutumin naka fa ya fa saki matarsa. Ce haba, to bismillah.
Sai a shimfiɗa tabarma, labari ya zo kenan. Wallahi ai kwanan nan ma sai da ƙur'aninsa, ai ya shiga matsala, rabin gidansa ma ya zaftare ya siyar. Shikenan sai ta jin daɗi ana ba shi irin wannan labari. To yan wato abin nan kenan, tumasanci. Idan mai mulki ne, sai a nemo labaran waɗanda suke adawa da shi, ko a jam'iyyarsa ko a wajen jam'iyyarsa. Sai dare ya yi, sai a je masa hira, sun sha wanki da bula da komai. Ranka ya daɗe, mutumin fa ya fa shiga matsala. A haba, a ina, ai yanzu ya ma sai da gidansa, kwanan nan ma wata matsala ta taso ma iri kaza, ka ai abin ba a cewa komai. Sai ta haba, kai ban biyar in sha. Za a zauna ta hira, kai ta jin daɗi, suna faɗar matsalolin maƙiyanka suna cikin matsala, kai ta jin daɗi, ai ta hira da su. Za su tafi sai a ɗan kawo wani abu a babba su don su samu wani sabon labarin. To haka nan suke wa mai kuɗi shi ma, in yana da tabarmar hira, shi ma sai a zo masa da labaran wani mai kuɗi wanda suke kanka kanka da kanka da shi, wanda ya samu matsala. To ana fa wallahi an riƙe lasin ɗinsa yanzu ba oda ma yau aka riƙe. A haba, alhamdulillah, ce ta hira. To yan tumasanci kenan. Wannan shi ma hali ne da ɗabi'a, kuma ƙasƙanci ne. Sai kuma yan raraka. Shi mutanen ƙauye sun fi rarakan mutanen birni. Kana da wani ɗan uwa a ƙauye, sai ya kamo kaza ɗaya, ya auno wake kwano ɗaya, ya auno wannan gero kwano ɗaya, sai zo ya ce ya zo gaishe ka. Dama kazarsa ya san ta nawa ce, geransa ya san na nawa ne, wakensa ya san na nawa ne. Za ka in ya zo sai ya maka ka ya Alhaji, ai a shiga da shi ciki, ko Alhaji a shiga, kai kai kazan nan, kai ku shiga da ita ciki. Kai kuma zai tafi sai ka ɗan ɗauko 5,000 haka, ka ɗan ɗinke wata riga, ka ninke, ka ce a bashi. To wani ma bashi yake ɗaukowa, sai ka sallame shi sannan sai je sallami wannan. Idan zai tafi kace to a gaishe da su inna da su baba da sa duk, a gaishe da kowa da kowa. Ya gaba ka ɗauko kuma ce Alhaji zan fa tafi, sai sake da ta can, Alhaji shikenan ko, to zan tafi sai an jima, masha Allah. In ya gaba kace ko sai sake dawowa ta can, har sai ka ɗauko wani abu ka bashi, saboda kazarsa da ya kama da wakensa da geransa, dama rarakar ka yayi ya fitar da wani abu a ciki. Waɗannan halaye biyar su ne fa abin da suka mai da mu baya. To ya za mu ɗaukaka muna cikin wannan hali? Kowa ya fi sha'awar a bashi fiye da ya bayar. Ba mu da zuciyar sana'a, ba mu da zuciyar karatu. Damanmu a cikin kowane aiki an cinye, wasu sun cinye damansu, sun zo cikin namun ma sun yi tarayya. Duk inda ake samun admission a makarantu a cikin ƙasanmu, a garinmu, a jihanmu, za a yi university, a yi makaranta, amma muna kallo su zo daga wani guri su zo su cike gurin. Hatta kai a wasu yankunan mu ma, hatta aikin police ɗin da 'yan sanda da immigration da custom, sai ka zo ka tarar wasu ne suke zuwa yankin mu su karɓi waɗannan form ɗin su cike, kuma su tafi da sunan local government mu da sunan mu su je su shiga aiki. Irin waɗannan abubuwan suna nan fa da yawa. Damammakin mu Abuja da yawa yana nan, ba mu iya cike na jihohi ba, balle mu nemi na tarayya. Kuma duk ƙasar nan kokawa fa ake, gasa ake yi. Idan mutanen ka ba su yi karatu ba, ba su yi ilimi ba, ba su yi sana'a ba, ba su ƙware ba, damammakinsu suna kallo za a wuce su. Saboda haka shi yasa wato ya zama wajibi mu zabura mu koma makarantu, mu je mu ilimi, domin in ba mu ilimi ba mun shiga kaskanci. Dole ko mu sana'a ko mu daina rena ta. Humul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah. Kun ga ashe munafukai sun gano in suka karya mana tattalin arziki, kamar yadda ake faɗa, mutumin da bai mallaki abin da zai ci ya sha ba, to bai mallaki makomarsa ba. Man la yamliku qutahu la yamliku qararahu. Wanda ba shi yake sarrafa abin da zai ci ba, ba shi yake sarrafa abin da zai sha ba. Mun kasa fa riƙe kanmu, mun kasa noma shinkafar da za mu ci, mun kasa noma geron da za mu yi kunu, mun kasa noma alkama da sauran abubuwa na bukatu, mun kasa yin audigar da za mu saƙa mai riguna, mun kasa yin matsinke da in mun ci tsire da balangu za mu sakace wanda ya makale mana a haƙori. Mafi yawa tsinken nan ka duba ƙarƙashin kwalinsa ko ƙarƙashin roba za ka ga an sa daga Cana aka yi maka tsinken sakace in ka ci tsire. Tishu ɗin nan fa sai da aka yi ta rigima kafin a fara yin ɗan Najeriya. Amma da tishu ɗin nan sai an je waje ake kawo mana tishu da za ka goge bakinka in ka ci balangu. Saboda haka al'umma dole mu zabura, dole mu zabura.
Humul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, su ne masu cewa kakku ciyar da waɗanda suke tare da annabi sai sun watse. Walillahi khaza'inus samawati wal ard. To fa ku gaya musu taskokin sammai da ƙasa, taskokin sama shine ruwa, taskokin ƙasa noma da ma'adinan ƙasa duka, to yana hannun Allah ne subhanahu wa ta'ala. Walakinnal munafiqina la yafqahuna, sai dai munafikai ba sa fahimtar cewa arziki a hannun Allah yake. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Yaquluna, suna cewa la in raja'ana ila al-madinati, idan mun koma Madina, la yukhrijanna al-a'azzu min hal adhalla, lalle mafi ɗaukaka sai sun fitar da mafiya ƙasƙanci min ha daga cikin Madina. Ashe ku hakan zai faru, akasin shine daidai. Ashe shi din ne makaskanci da 'yan jam'iyyarsa, annabi da sahabbai su ne maɗaukaka. Walillahi izzatu, busan cewa buwaya da ɗaukaka da izza ta Allah bace, wali rasulihi, buwaya da izza da ɗaukaka ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, walil mu'minina, buwaya da ɗaukaka da izza ta muminai ce. Walakinnal munafiqina, sai dai munafiqai la ya'lamuna, ba su san wannan ba, shi yasa suke yin abin da suke yi. Na'am.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.